Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine malikal mulk? Shi ne? Ba shi bane. Mai ba da mulki ga wanda ya so Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. To akan wannan ake siyasa, don a ƙwaci mulki, don a ceci al'umma. Amma idan siyasa mutum yana yin ta ne saboda izza, ko don ya shiga ya sata, ko da izzar da satar a gaba a gabaki ɗaya, ba shi da. Sunana Naja'atu Muhammad, ni ce mataimakiyar shugaban jam'iyyar ADC, wato David Mark. Ni ce mataimakiyarsa daga arewa maso yammacin Najeriya.
To, ga rigingimu da aka ce ana fama da shi.
Mu ba mu da rigingimu, ba mu da rigingimu. Yanzu nan na gama faɗa muku kan cewar tun da Supreme Court ta yanke hukuncin cewar ta yarda da shugabancinmu, ai rigima ya ƙare. Shi wannan yaron ɗan Gombe, ai abin da ya ce shi ne bai yarda da shugabancinmu ba, shi ya kamata ya zama shugaba. To an je Supreme Court, Supreme Court ta ce mu ne shugabannin, ta yarda da shugabancin David Mark. Ka gane? Ɗaya kenan. Na biyu, ko ƙarar da aka kai akan cewar ADC ba ta da 'yan majalisu, ba ta da kowa, ba ta ci zaɓe ba, saboda haka dole a yi registering ɗinta. ADC tun da farkon fara, tun da kafin a coalition, tana da ɗan majalisar tarayya, tana da ɗan majalisar jiha. Saboda haka kaga wannan duk bai yi ba. Kuma ma waɗanda suka kai ƙarar, wai ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisa, ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisa, wai su ne suka kai ƙara kotu, suke cewa a cire ADC daga cikin rajista. Ana cikin haka INEC ta fito ta yi affidavit, wato ta yi rantsuwa akan cewar ADC duk wasu sharuɗa ta cika su, NDC ce ma ba ta cika sharuɗa. To ka gane? To saboda haka ni ban ga wata matsala ba. Kuma in dai irin wannan matsalar ne da ake cewa jam'iyya ne ci yanzu ita take haddasa kowa a cikin wata jam'iyya, har PRP kwanakin baya na ga an kunno musu kai da su SDP, ka dai ga halin da ake ciki. So haka abin da 'yan Najeriya suka samu kansu kenan, saboda kusan ba a so a samu wata jam'iyya ta adawa a cikin harkar demokradiyya. So abin ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Zuwa yanzu ana ganin kamar jam'iyyar NDC ta zama barazana a gare ku musamman.
Ba ta zama da barazana no ba. Ta ina ta zama da barazana? Ta ina ta zama da barazana? Su suka yi asara, su suka yi asara, saboda sun nuna kan cewar su ba za su iya su gane kenan. Don saboda ko gwamnan da ya a Anambra, kalo kalo aka yi, Ojukwu ya bashi. So shi to mutumin da yake jin tsoron tsayawa takarar primary election, ya zai da general election? Shin Allah ya sawaƙe ma a ce abin Allah ya sawaƙe a ce yau Obi ne shugaban ƙasa, ya zai yi da problem ɗin Najeriya?
Misali, ana ganin kamar akwai su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da suke da
To sanata kuma da shi muka dogara, kuma za mu ci gaba da dogaran mu da shi, kuma za mu abin da shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu shine mu yaƙi zalunci. Ita siyasa ana yin ta ne don a karɓi gwamnati. To in kan karɓi gwamnati, menene amfanin ku? Menene ma gwamnati? Gwamnati ita ce na farko kare harabar ƙasa, saboda kar wani daga wata ƙasa ya zo ya cinye maka ƙasa. Shi yasa kake da sojoji. Sannan ka kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wanne ne daga cikin wannan ake? Wanne ne daga cikin wannan ake? Ya zama na cewa daga nan zuwa daga Abuja zuwa Kaduna shekaran jiya nan aka kashe wani babban jigo namu na ADC, aka kama su. To amma ban da haka bai zama jigo ba, bai zama yana da iko ba, ya zama sheɗa, ya zama azzalimi, saboda bai damu da halin da al'ummarsa suke ciki ba. So duk wanda bai damu da halin da al'ummarsa take ciki ba, in ban da sun mumbuku mun ɗan ba mai gansa. So ina faɗa muku cewa al'umma ita ce saiwa, saiwa ita ce bishiya. 'Yan siyasa rassa ne kaɗai, za ka iya daddatse su.
Amma sai saiwa ta yarda ita ce bishiya. So idan al'umma suka raina kansu, suka mai da kansu tumaki da za a yi cinikinsu, 'ya'yan talakawa, ba ku tunanin cewa tun da ake yawon kamfen, tun da nake ganin yawon kamfen, ban taɓa ganin inda ɗan sanata ko inda ɗan gwamna ko inda ɗan shugaban ƙasa ya tafi aka ba shi ta'adda, aka ba shi adda ba. Ban taɓa ganin ɗaya daga cikin 'ya'yansu wanda kuma ma fita yawon kamfen ba, ba za ka gansu ba sai ranar da za a rantsar da su. Haba jama'a, yaushe mu 'yan al'ummar mu za mu hankali? Kashi 75 daga cikin al'umma arewa duk matasa ne, matasan da ba su da yau ba su da gobe, an mai da su 'yan daba.
Kamar ta ina Hajiya Naja take ganin za a kawo ƙarshen wannan zalunci da
Shine idan muna wayarwa da matasa kai su ce naki, ku fito da 'ya'yanku su yi. Ai yanzu su kansu 'yan majalisun da yawa ai sun ga cewar ba su isa su fuskanci talaka ba, saboda kan mage ya fara wayewa. Allah Ubangiji ya wayar da su. Duk wanda yake so a yi masa ta'addanci ya fito da ɗansa.
Yanzu za ku takara a jam'iyyar ADC.
Da ƙarfin Allah.
Ya kike gani mutane ya kamata su rungumi wannan tafiyar don tabbatar da cewa an kawo sahihancin shugaba kamar yadda kuke fata?
Shi ne ta wayar da kan al'umma, kuma shi ne nake yi yanzu. Na tabbata kuma wannan saƙon zai je wa al'umma da yawa. Allah Ubangiji ya sa su gane, mu kuma Allah ya sa mu kuɓuta, Allah ya kuɓutar da ƙasar mu.